كثيرا ونساء. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. Duk waɗannan ayoyi suna magana ne akan abu guda: ni'imar samun iyali da ni'imar samun ‘ya'ya daga iyalin, wanda da haka ne ake gina iyali kuma har daga baya a gina al'umma. Mu sani cewa mu ‘yan adam Allah ya ɗora mana amana, kuma mun ɗauki wannan amana mun ce za mu iya. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Na'am, iqra.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال.
Na'am.
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Barakallahu fik. Allah ya bijiro da amana ga sama da ƙasa da duwatsu, suka ce ba za su iya ɗauka ba. Suka ji tsoronta, sai ɗan adam ya ce shi zai iya a bashi, sai aka bashi kuma ya ɗauka. Saboda ɗan adam mai zalunci ne, mai zaluntar kansa ne, kuma mai yawan jahilci. Wannan dalilin ne yasa kaga mun bambanta akan yadda muke riƙe da 'ya'ya da sauran halittu. Su ba ba su amana sun ɗauka ba. Mu ne kaɗai waɗanda za a haifu tsakanin miji da mata su taru su kula da yaron. Amma dabbobinmu, lokacin da ita macen ta haihu, yaran sun tashi ba su san waye ubansu ba, kowa ma iya zama ubansu, uwar kaɗai suka sani. Ita ma ba za ta goya su ba, tana iya daga ta ba su mama ta tafi. Ana iya zuwa a zo a kama ta, a je a yanka a bar 'ya'yan. Akwai bambanci tsakanin rayuwar ɗan adam da sauran rayuwa ta sauran halittu wajen riƙon amanar 'ya'ya. Amma mu 'ya'yanmu amana ne, kuma dukkan amana Allah sai ya yi tambaya a kanta. Me muka shirya dangane da 'ya'yan da muka haifa ko waɗanda muke shirin haihuwa akan amanar da Allah ya ɗora mana dangane da su akan tarbiyya? Jagora akan wannan shine hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yarda ga Abdullahi da babansa Umar. Yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fal imamu alladhi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun 'an ra'iyati. War rajulu ra'in fi ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhu. Wal mar'atu ra'iyatun fi bayti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum. Wal 'abdu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu. Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkanku kun ɗauki responsibility, kuma kowa daga cikinku mai kiwo ne, kowa an ba shi amana ya karɓa, kuma kowa yana riƙe da amanarsa a hannunsa. Sai Sannan kuma kowa sai an tambaye shi akan amanar da aka bashi ya riƙe. Kowa yana riƙe da responsibility da aka bashi, gwargwadon yawan abin da ke kansa, gwargwadon yawan tambayar da za a yi masa. Sai fara daga sama, ya ce shugaban mutane wanda yake jagorancinsu a al'amura na addini ko al'amura na rayuwa, a tsari na zamani na gwamnati ko a tsari na gargajiya, ɗan ƙaramin wuri ko babba, a ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ko unguwa, duk shugaba yana da amana a hannunsa ta mutanen da ke shugabanta, kuma za a tambaye shi akan amanar da aka bashi. Shi ma yana riƙe da amana akan iyalan gidansa. Amanar da take kan shugaba ita ce amana ta yin adalci da yin hukunci da gaskiya. A kanta ne Allah ya ce, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Akan ta ne Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Akan ta ne Allah ya ce, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kaga ra'un, kullukum ra'in. Masu imani na gaskiya su ne waɗanda suke riƙe amanar da Allah ya ba su, suke kula da ita, suke kiwonta, kuma za su isar da ita yadda Allah ya umarce su. A dalilin wannan matsayin yasa Allah ya ce zai ba mu duniya mu ‘yan adam, ba zai ba mala'iku ba. Ya ce, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wa ƙasa shugaba, saboda a duniya ana so ya zama za a yi tsari na shugabanci tarwa ga wani. Mala'iku suka ce su a ba su, Allah ya ce ya san abin da ba su sani ba, saboda tsarin rayuwar mala'iku ba irin tsarin rayuwar mu ba ne. Rayuwar mu tsari ne na yadda Allah zai ba da oda, ya ba da kuma arziki, ya ba da kuma amana, sai ce ka isar, ka je ka raba musu. Mala'iku ba haka ake musu ba. Ba za a ba Jibrilu a ce je rarraba wa kowa ba. Kowa Allah yana bashi, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Dukan su za a aike su ne ku je ku yi aiki kaza, duk da cewa Jibrilu shine shugaban su. Amma mu a cikin mutane akwai biyayya tsakanin na ƙasa da na sama, sannan na sama kuma ya ji tausayin na ƙasa, na ƙasa kuma ya yi biyayya ga na sama. To wannan amanar, duk shugaba da ya riƙe wani abu na matsayi, tun daga kan class monitor a aji inda ya balaga har zuwa shugaban ƙasa, gwargwadon yawan mutanen da suke ƙarƙashinka, mas'ulun anhum, sai an sa su sun yi layi a ranar kiyama, sai an tambaye ka haƙƙinsu gaba ɗaya. Idan akwai haƙƙin mutum ɗaya da ka tauye, kai ka san amsar da za ka bayar. Sannan na biyu shine mai gida. Daga mutum ya yi aure, to ya ɗauki mas'uliyya, sai Allah ya tambaye shi akan matar shi, ko kwana ɗaya suka yi, haƙƙinta ya isar, abin da Allah ya ɗora mishi ya ida. Daga wannan matar aka samu ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'yan ya kula da su, ya sauke haƙƙinsu da Allah ya ɗora mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda Allah ya bashi kiwon waɗansu, ko iyalan shi ko waɗanda suke ƙarƙashinsa yake shugabanci a kansu, sai ya ha'ince su, ya cuce su, ya ci amanarsu, ya tauye haƙƙinsu, to ranar kiyama za a haramta masa shiga aljanna. A wani hadisi, illa lam yadkhul ma'ahumul janna. Ranar kiyama yana gani su da ya cuta za su shiga aljanna, shi kuma a hana shi shiga. In dai su sun bi Allah kuma suka bi shi, to su sai su je aljanna, shi kuma da ya ƙi ya saukar da aikin da Allah ya ɗora mishi, shi kuma sai ya je wuta. Don haka wannan shine mas'uliyar da take kan mai gida.
Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku da iyalanku, kar ku bari su shiga wuta, kuma kar ku bari ku shiga wuta. Idan ka yi aikin da zai tsare ka kai daga wuta, ba ka yi aikin da zai tsare iyalanka daga wuta ba, kai ba za ka je aljannan ba. Shi ne ma'anar ku anfusakum wa ahlikum, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. Idan ka damu da addini kai kadai, amma matarka ba ta addini, baka damu ba. Ka damu da addini kai kadai da matarka, amma baka damu da 'ya'yanka ba, to in ka je lahira ba za ka shiga aljanna ka bar su ba, saboda su suna kai ne za ka jawo su ku je aljanna. In baka jawo su ba, su za su ja ka su kai ka wuta. Shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Ashe iyali ba kowa yake yi ba, sai wanda ya ga zai iya. Wanda ba zai iya ba, kar yayi iyali. Iyali mas'uliya ce. In ka ɗauko matar da baka riƙe haƙƙinta ba, za ta kai ka wuta. In ka haifi yaron da baka kula da haƙƙinsa ba, zai kai ka wuta. Akan kuma ka auro wanda za ta kai ka wuta, gara baka yi auren ba. Akan ka haifi wanda zai kai ka wuta, gara baka haihu ba. Kar ka haihu sai ka shirya, kar ka yi aure sai ka shirya, sai ka tabbatar da mas'ulun an ra'iyatihi. Shin za ka iya riƙe wannan amanar? Amanar Allah abin tambaya ne. Sannan ita ma mace ba a barta ba a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma mace mai kiwo ce akan gidan mijinta da 'ya'yan mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan mijinta, saboda miji, ita matar da aka auro ta fi shi zama a gidan, ta fi shi sanin cikin gidan, sai Allah ya bata amanar gidan. Idan aka samu wani abu da zai threatening security gidan, ita ce za a fara kamawa kafin shi. Na waje shi ne za a kama shi, amma na cikin gida nata ne. Idan aka samu abun da zai bata, zai kawo cututtuka a cikin gidan na rashin tsafta, ko wani abun da zai jawo matsala ga rayuwarta ko rayuwar 'ya'yan ko nashi, ita Allah zai kama kafin a kama shi, saboda gidan an bata amana, an bata key, ita ce ta fi zama a cikin gidan. Duk lokacin da miji ya zo gida, kamar bako ne ai, ana wayewan gari zai fita nema. Ta yiwu hours ɗinsa na waje ya fi yawa akan wanda yake zama a cikin gida. Don haka ita ce aka bata key ɗin amanar gidan. Shi yasa Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku ta zama a cikin gida. To tunda kullum kina gida, amanar gida tana hannunki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa waladihi, da ƴaƴan shi. Bai ce da ƴaƴanta ba, saboda ko da ƴaƴan da ba ita ta haifa ba, indai ƴaƴan mijinta ne, to suna hannun amananta ne ba. Duk matar da mijinta ya auro ta, ta zo ta samu akwai ƴaƴan wata, ko wata ta fita ta barta da ƴaƴan wata da ƴaƴanta, to amanar waɗannan yana hannunta ne fa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai na ƴaƴan da kika haifa ba. Wa waladihi, bai ce wa waladaha ba. Haka duk matar da mijinta baya nan tana ha'intar ƴaƴan kishiyarta, to tana ha'intar kanta ne, tana sawa ne a cikin record ɗinta da za ta je ranar kiyama ta je ta bada amsa. Saboda yana cikin abin da za a buɗe a tambaye ta, yaya ƴaƴan mijinki? Ba za a tambaye ta ƴaƴanta kaɗai ba. Wa waladihi, da ƴaƴan mijinta. Abin dukiya da ya kawo a cikin gidan, ta yi almubazzaranci da shi ya lalace da wuri. A kawo abin da za a sa don kar ya ɓaci, ta bar shi ya ɓaci. A kawo abin da za a sa wanda ba za a bari dabbobi su ɓata ba, ta bari dabbobi su ɓata. Duk wani abin da ya zama yana da buƙatar a kula da shi, sai bata kula da shi ba, Allah sai ya tambaye ta. Kar ku manta wace irin tambaya, tambaya irin ta faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne, komin ƙarancin abu sai an tambaye ta. Miya idan ta yi tsami, wallahi sai Allah ya tambaya, me yasa kika bari miya ta yi tsami? An tambaye ta akan gidan mijinta, abinci, me yasa kika yi latti, ƴaƴanki ba su ci abinci ba suka tafi makaranta da wuri har suka yi latti, suka je aka musu bulala? Ki Allah zai tambaye ki, me yasa baki ba mijinki abinci da akan kari ba har ya tafi, har ya fita wurin aiki? Shi yasa aka ce an bata amanar gida, kaga ashe ita ce za ta dafa abinci. A ka'idan musulunci, mace ita ce aka bata amanar duk wani abu domestic affairs.
Ita ce minister in charge of domestic affairs. Don haka abincin gida dole ita ce za ta yi. In miji ya je ya siyo abinci a waje ko miji ya taya matarsa, wannan kara ne, ba wajibi ba ne. Amma asalin haƙƙi yana kanta ne. Shi haƙƙinsa shine ya siyo, ya yi providing, ya zo ya kawo ya ajiye, amma haƙƙinta ne ita kuma ta dafa, ta mai da shi abinda kowa zai iya amfani da shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce bawa da mai aikin gida da kuku da boyi, house boy, house girl da waiter a shago, dukkansu su ma sai an tambaye su amanar dukiyar ubangidansu. Wannan ya haɗa dukkan employees, dukkan mu ma'aikata, da ma'aikatan gwamnati, da ma'aikatan kamfani, da ma'aikatan sana'a. Duk wanda ya ɗauke ka aiki a ƙarƙashin shi, to amanar dukiyar tana hannunka ne. Dukkan mu kamar servants ne, ma'aikata ne. Duk wanda yake aiki na sana'a a gonar wani, a shagon wani, a kamfanin wani ko a gwamnati, sai aka vandalizing wani abu na hukuma ko na wancan, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Misƙala zarra, ko gwargwadon ƙwayar zarra ne. Kar ka bari wani abu ya ɓaci a ƙarƙashinka. Kar ka bari wani abu ya ɓata a ƙarƙashinka. Kar ka je ka yi wayo ka ci wani haƙƙin da ba naka ba, saboda kana gani shi zaka mishi wayo bai gane ba, ko gwamnati bata gane ba, ko an samu wani canji ka riƙe. Wallahi Allah ya sani kuma an rubuta, sai an tambaye ka. Shine mas'ulun anhu, sai an tambaye ka. Baka kowa ya shirya a cikin mu akan wannan amana da zai amsa. Wannan yana magana akan responsibility ne na kowa da kowa, dukkan mu ya responsible. To amma yanzu specifically muna magana akan amanar 'ya'ya ne. 'Ya'yanmu amana ne, saboda 'ya'ya babban ni'ima ce. Shi kuma Allah duk ni'ima idan ya baka sai ya tambaye ka. Thumma latus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Allah ba zai baka ni'ima ya hana wani, kai kuma ka zo ka zauna haka kawai bai tambaye ka ba. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, za ga Allah da kanshi yana mishi congratulation. A da cikin annabawa haka Allah ya gaya mana: Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulam. Kowane annabi in zai samu ɗa, sai ka je Allah ya ce ana maka albishir. Ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalima. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya haifu sai zo yana wa mutane albishir, na samu yaro, an yi mun haihuwa. Kowa yana so ya haihu, kuma kowane dan adam an cusa masa yana yin aure to ba abin da yake so sai 'ya'ya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin an kana za malin wa banin ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Kowa yana son 'ya'ya, amma waɗannan 'ya'yan fa ni'ima ce, kuma sai Allah ya tambaye ka ya kai tarbiyar 'ya'yanka. Kuma Allah ya ɗora mana tarbiya kala biyu ne: tarbiya ta addini da tarbiya ta rayuwa. Tarbiya ta addini ita ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka tabbatar yaronka yana sallah, tabbatar yaronka ko yarka idan sun girma suna azumi, ka tabbatar yaronka ya koyi wani abu na ilimin addini daidai gwargwado yadda zai bauta wa Allah, ya iya karanta Alkur'ani, ya san wani abu na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san tarihin manzon Allah, ya girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san wani abu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ladabi da girmamawa gare su, ya ɗauke su role models a rayuwarsa. Wannan duka aikinka ne da kai da uwarsu. Sai kuma tarbiya ta gangan jiki, tarbiyar abinci, tarbiyar kiwon lafiya, tarbiyar sutura, tarbiyar kai shi makaranta da koya mishi sana'a. Wannan duka ba sai an gaya muku ba, a nan duka kowa yana yi. Abin da ya zama wajibi akan ku shine tarbiya ta addini. Duk yaron da ka san baka shirya zaka ja shi kuje aljanna ba, kar ka haife shi. In kuma ka riga ka haife shi, to aiki ya same ka wallahi. No retreat, no surrender.
Sai ka san inda za ka yi ka je ka yi. In ya girma ya fi ƙarfinka, shikenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daki yaro. Ka dubi tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce amma akan sallah a bugi yaro in ya ƙi yin sallah. In ya kai shekara 10 baya sallah, a masa bulala. Shekara 7 a yi encouraging ɗinsa, a umurce shi, a masa tsawa, a masa. Amma ya kai shekara 10 ya ƙi sallah, ka masa bulala. Wannan duk don ya nuna maka cewa ko da ƙarfi sai ka ja yaronka ka kai shi aljanna. Idan ya ƙi, ko bulala ka mishi, sai Allah ya san ka gama sauke naka. In bai yi ba, to wannan Allah ya san ka gama naka. Don haka abin da nake nasiha a gare ku ɗan uwana, musamman ku da kuke zaune a irin wannan societies, kun fi ni sanin challenges ɗin da yake kanku akan tarbiyyar yara. Kun fi ni sanin yadda yake da wahala tarbiyyar kanka ma, ballantana yara. Sai kana da jajircewa ka iya zama a nan kuma ka yi addini, to ballantana yaron da aka haife shi a nan. Allah ba zai ba ku uzuri ba. Allah ba zai ba ku uzuri ku bar 'ya'yanku kun haife su su zama kafirai. Allah ba zai baka uzuri ba. Allah ba zai ba ku uzuri ku haifi 'ya'yanku su tashi ba sa sallah. Allah ba zai baka uzuri ba. Allah ba zai baka uzuri ka haifi 'ya'yan iska shashashu. Allah ba zai baka wannan uzuri ba. Ko me yasa ka haife shi? Idan ka haife shi, ka kula da shi. Idan ya fi ƙarfinka, ka kasa yadda za ka yi, wannan shi kenan, amma ka yi naka. Amma ka zauna ka miƙe hannu haka kawai kana ganin yaro, sai abin da yaro yake so, sai abin da yaro baya so shi ne ba za ka yi ba. Kar ka yadda da wannan. Duk yanda yaro kake son shi, Allah ya fi maka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya fi maka shi. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske ganin yadda kuke buɗe makarantu, kuke zuwa masallatai da 'ya'yanku. Wancan karo da na zo har lecture na yi wa yara youth. Ina jin daɗin yadda nake ganin waɗansu suna karatun Ƙur'ani. Ga 'yar wannan yarinya da ta zo ta karanta Ƙur'ani. Wannan duka alamomi ne na albishir. Koyi da juna. Duk wanda kuka ga 'ya'yan shi sun zama irin wannan, to Allah ya ce fastabiqul khairat. In kuka na alheri, kai competition da shi, kai ma ka zama irin shi. Kar ku Annabi Nuhu dan shi ya zama kafiri, Allah ba zai kama shi ba. Ya yi iya nashi, amma yaron ya ƙi ya kangare. Shi yasa Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih wa innahu amila ghaira salih. Amma kai baka yi komi ba. A'a, kar ku yadda da wannan. Kuma wannan responsibility ne na uwa da na uba, ku haɗu, ku haɗa kai gaba ɗaya, ku taimaki 'ya'yanku, ku cece su daga shiga wuta bayan kun ceci kanku. Allah Ubangiji muku albarka, yawa 'ya'yanku albarka, yawa iyalanku albarka, yawa gidajenku albarka, yawa families ɗinku albarka, yawa societies ɗinku albarka. Wannan umma taku, African Umma in Germany, Allah Ubangiji ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku haɗin kai da fahimtar juna. Allah Ubangiji ya haɗa mu gaba ɗaya akan turba ta ƙwarai, turbar sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan zan tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.